Yan albashi za su yaudari wancan kaji da lamarin su yan albashi.
Sai garka mai ƙofa sai ka ce gidan prison. Yo ko gidan prison yanzu ai aka buɗe, sai aka buɗe su fito yanzu. Ai yanzu gaba ɗayan sun yi waje.
Mai gida?
Ah!
Ka ne mai gida.
Sai mana.
Santa zuwa.
Yawwa.
To ce fa ne na gani raɓa-raɓa. Allah alhamdulillah.
Allah ya tuba sun gaban lazim. Mu ma'aikata Allah na tuba sun gaban lazim mu ƙarin da gwamna yake mana ma mu ya fara har ma ya gandare mu.
Gani ne kamar lokacin albashi bai yi ba mai gida.
Kin ji ki idan fa gwamna ya shigo ofis ɗin mu idan ya tsaya yi shiru ina kallon ka sai ce na ƙara ma 20,000.
Allah mai
A kai ta kai ne fa yanzu iya shigo ofis ɗin ma laɓiya nake yi ƙarin ya min yawa.
Gani ne wani lokaci in na ce ina son ɗan ci naman nan ko ɗar kazan nan sai a ce min babu halin saya saboda babu.
Oh, kai.
Kuma yanzu gashi lokacin albashi bai yi ba gashi na ji cefane raɓa-raɓa.
Kwantar da hankali. Albarkar ofis ce fa wannan. In kin jana albarkar ofis.
Mai gida?
Tab.
Kan akuya.
Yan albashi.
Da kaza.
Kaji yan albashi.
Hey!
Ki samu da zaki. Ki haɗe min da naman kan da naman kaza in ji wani ɗanɗano za su bani.
Allah alhamdulillah.
Adalla albarkar ofis ba? Ki kwashi kayan jama'a ka siyar da kuɗin ka tara kuɗin ka ɗebi kuɗi ka zuba a salaf ka rufe ka kwashe kuɗin filayen gwamnati ka siyar ka zuba kuɗin aljihun ka duk albarkar ofis ne.
Gaskiya dai albarkar ofis ta yi. Idan dai haka albarkan ofis yake, Ubangiji Allah ya daɗo mana.
A to.
Jin daɗi haka raɓa-raɓa.
A in ka ci wannan mai zuba na je nemo ruwan sanyi da lemo mai sanyi yadda muna zuba naman nan sai ka zuba ruwa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.